Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Sunana Maryam Abdullahi Kule, jaruma a masana'antar shirya fina-finai. A nan muna gabatar muku da tashar mu mai suna Akala Films TV, wacce za ta dinga kawo muku shirye-shiryen fina-finan mu masu wa'azantarwa, masu faɗakarwa, har ma da nishaɗantarwa. Sai ku ƙarfafa mana gwiwa wajen danna mana liking da subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawa.
Ya faɗi mana sanki wacce begen kike sani jiri, ya wacce nake nazari rayuwa babu sanki karari, tamkar miya ba gishiri ko ko shayi idan ba sukari. Ni fa ina nan kan buƙata ta bani dannewa, don ana kinki ne ina sanki bani fasawa
har abada.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo mu share hawayen mu. Ya 'yan gidan manzo Nura, mun zo gare ku ka karɓe mu. Umarni ne gun Allah, ƙaunar 'ya'yan manzon mu. Sam shi ne tushe na suna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna son ku, muna ta begen ku, ba mu daina har abada.
Farko na fara da sunan Allah wanda ya raina, karo tsira da aminci ga annabi daga Amina. Kaman basira in waƙe annabi mai cetona, kafi kowan kowa annabi, kafi uwa da ubana. Kai ne wanda Allah ya bai shugaban annabawa, wanda duk ya kika annabi ba shi babu nutsuwa, wanda duk ya soka annabi ba shi babu cutuwa. Annabi cece mu ni da masoya ran tsayuwa, annabi cece mu ni da masoya mi nutsuwa.
Ya ahalin manzon Allah, mun zo mu share hawayen mu. Ya 'yan gidan manzo Nura, mun zo gare ku ka karɓe.
Abin da yake akwai shine wato mun tsinci kanmu a wata rayuwa wacce take cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ci. A yanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara a shari'arsa shine wato idan mutum zai auri mace sama da ɗaya, to wajibi ya raba musu muhalli. Domin raba musu muhallin nan shine kwanciyar hankalinsa. Mafi karanci a ce ka raba musu banɗaki, kowace da banɗakinta. A ce gidan babba ne da banɗaki, amma fa ka raba musu gidan nan shine mafi a'ala a shari'ance. To sai Allah ya kaddara mana muka tsinci kanmu a wata wato rayuwa wanda muka tsinci kanmu a ƙarƙashin wasu azzaluman mutane wanda suke gallaza mana azaba, wanda kuma waɗannan mutanen Allah ya tsine musu albarka. Domin ba mu da abin da za mu ce musu in ba wannan ba. Domin idan ka yi musu addu'a ka ce Allah ya shirye su, to su ba neman shirye suke ba. Wanda kuma yake neman shirya shi Allah yake bawa. To saboda haka sai zamanto cewa mutane suna ta fagauniya, faɗi su tashi suna neman mafita a dangwale. Ba mafita a dangwale. In dai a dangwale ne ba za ka taɓa samun mafita ba. In dai a dangwale ne to ba mafita. Wajibi a koma wa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ne za a samu mafita. Saboda haka abin da mutane suke gudun nan, to a nan kuma mafitar take.
Mu da yanzu ba abin da za mu ce da kai sai dai mu fatan alkhairi. Domin duk waɗannan abubuwan da ake yi, addu'a ce kawai da mu bi baya a kai. Ba don komai ba sai da a kawo zaman lafiya.
Na ɗauki aniyar gaba ɗayanmu daga ni har 'yar uwata addu'a ba dare ba rana akan Allah Ubangiji ya hore maka muhallin kanka. Sai ya zama na ka raba, saboda insha Allah za mu ci gaba da zama, wasu ma ba su samu wannan matakin da muke ciki ba. Amma kuma idan har ma ka bar ma'anar ɗin, ai ba matsala, za mu zaman lafiya. Tunda wani ma bai samu wannan rayuwar da muke ciki.
Kafa ku binne ni fa.
A'a, ba zancen binnewa ba ne.
Ku binne ni.
Ba zancen binnewa ba ne.
Faiza! Faiza!
Na'am.
Abin da sa na tara ku a wannan guri, na tara ku ne domin mu tattauna abin da ya shafi zamantakewa. Dukkaninku nan a ƙarƙashi na kuke, to amma wato zaman ku lafiya Shine zamana lafiya. Idan kuka zauna lafiya to komai nawa zai yi daidai. Amma kuna tada hankalinku, ma'ana idan kuna faɗa a junanku, to zai zama ba abin da zai mun daɗi a rayuwata. Wato duk wanda kaga Allah ya haɗa ka da shi to zai zama mai amfani a tare da kai ne. Kuma idan ka kasance kuma mai butulci da abin da Allah ya baka, to shine za ka yi faɗa da shi. To yadda Allah ya haɗa zaman ku, ku riƙe amanar junanku, kar wani ya ji tsakaninku, ko ni da nake tare da ku, in dai kuna son ku ci ribar rayuwarku. Ko ni da nake tare da ku, kar ku sake na ji wani abu ya same ku na matsala wai kun yi faɗa a junanku, wannan abun kunya ne. Duk abin da zai je ya dawo mutum yi haƙuri, domin zo mu zauna zo mu saba da aka ce ai shine zamantakewar dama. Saboda haka abin da nake so da ku shine abu ɗaya za ku riƙe a rayuwarku, ku kasance babu riƙo a junanku. Duk abin da ya zamanto cewa wato ɗaya ta yi wa ɗaya wanda bata ji daɗin shi ba, ta fito ta wa ‘'yar uwarta bayani, wance abin da kika min ban ji daɗi ba, ita kuma sai ta kare kanta. To daga nan za a kiyaye gaba kuma in Allah za ki ga an zauna lafiya. Domin rayuwa duk wanda kaga Allah ya haɗa ka da shi to ba makawa yana da amfani a tare da kai. Kuma amfaninsa a tare da kai shine duk wani abu da zai taso ma kafin wani ɗan uwanka ya zo shi zai kama ɗauki. Ballantane zaman gida ɗaya kuma komai dai ya zamanto cewa an riga an zama 'yan uwa. Saboda haka abin da nake gani yanzu shine na ƙara nusar da ku akan yadda kuke zaune lafiya, to ya zamanto abin ya ci gaba haka. Insha Allahu azim yanzu akwai mai magana a cikin ku?
Ni dai ina da magana guda ɗaya. Zaman lafiya dai a cikin gidan nan kai ne za ka kawo shi, domin kai ne ka tara. Abin da za ka sa na faɗi haka shine ka yi adalci. In ka yi adalci to zaman lafiya ya samu a gidan nan. Shi iya bayani na.
To Allah ya bani iko. Sai kuma ke ma kina da magana?
To, ni dai abin da zan ce shine Allah ya ba mu zaman lafiya ga baki ɗayan mu.
To, amin saboda annabi. To, ya yi kyau. Yanzu zan fita kasuwa, akwai wata mai buƙatar wani abu a cikin ku?
Ni dai bana buƙata.
Ke fa?
Ina dai da buƙatar kankana.
Kankana. Za a samu miki kankana.
Gaishe ki abar ƙauna Zahara, ke ce hasken raina Zahara. Ya abar so ko ina sanki ya sa kunci ya ƙone.
Gaishe ki abar ƙauna Zahara, ke ce hasken raina Zahara. Ya abar so ko ina sanki ya sa kunci ya ƙone. Gaishe ki abar ƙauna Zahara, ya binta Rasulillah Zahara. Ya ƙaharu kaban.
To, lalle kan ana rashin mutunci a gidan nan. Duk kwanukan gidan nan an gama wanke su, kofi na ne kawai ya saura. Ta, yau da a yi rashin mutunci a gidan nan. Zara'u! Zara'u! Duk gidan nan kin gama wanke-wanke, kofi na ne kawai baki wanke shi ba.
Banda abinki, yashin me zan yi a kofinki guda ɗaya? Mantawa ne. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Ba wani mantawa, da sanin ki kika yi. Aikin banza.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Waye? Ka shigo ma. A'a, Sadi ne? Lafiya. Ba gajiya. Sannu.
Dama yaya ne ya aiko ni.
To.
Wallahi ya ce in kawo. Na ɗaya.
Tana ciki. Tana ɗaki.
A'a, tafiya da kai har tafiya da kai yanzu yanzu nan.
Sauri.
To.
Yanzun nan muka da shi ma dai ya wuce.
To shikenan. To shikenan.
Sai an jima. Gaishe ta.
To. To. Ɗan adam kenan. Rayuwa kenan. Komai in za a yi ta sai an yi ta da cinki.
Wai hayaniya me nake ta ji haka ne?
Me?
Hayaniya nake ji.
Yo, ai dole ki ji hayaniya ce fa ne aka kawo da kulliya a ciki.
Ke Sadiya, duk fa abin da kike ji da shi ina ji da shi. Wani irin abu ne wannan? Ni fa na gaji da wannan ƙananan maganganun gaskiya.
Me kika ce?
Eh.
Bai ishe ni ba. Yanzu na fara. Sai na ji duka tukunna.
Au, haka ne? Ai daidai nake da ke, bari ma ki gani. Me kike ji da shi ne, ko in ce me kike takama da shi?
Abin da kike ji shi nake ji da shi. Tunda dai a gidan nan ai yanzu kan an sai kundin rashin zaman lafiya a gidan nan.
Wallahi ki kiyaye ni, shiru shiru ba tsoro ba ne ba, kawai ina raga miki ne saboda darajar masu daraja, amma
To sai ne kar ki raga mun.
Kam shikenan.
Kar ki raga mun. Lalle zaman lafiya ai yanzu.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Manta ne, yaya ce in na zo in sanar da ku cewa ba zai samu damar da wuri ba.
To.
Shikenan, sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima.
Ya halin manzon Allah, mun zo ku share hawayen mu. Bayan gidan manzo Nura, mun zo gare ku ku karɓe mu. Umarni ne daga Allah, ƙaunar yayan manzon mu. San ku shine tushe na sunna 'ya'yan Rasulullah. Mu muna san ku, muna ta begen ku, ba mu daina ba